Mai suna Alhaji Sale Bayero ya ce matsalar da suke fuskanta a halin yanzu, kamata yi a ce gwamnatin tarayya ta buɗe kasuwanni saboda al'ummar Fulani su samu damar yin siyayya ko kuma su samu damar siyar da abubuwan da suke da shi. Ya ce ta hakan ne kaɗai al'ummar Fulani za su tsira, domin dukkanin rabon kayayyakin da ake cewa ana yi a faɗin Najeriya babu ɗaya da ya shiga hannun shugabannin al'ummar Fulani zuwa yanzu.
To alhamdulillah, wato matsalan nan da ta taso cikin kwanakin nan, akwai abubuwa da yawa da muke magana a kai. Wato ma jiya ne muka yi mitin namu na ƙungiyar Dan Allah ta ci gaban al'umman Fulani, wato Dan Allah Fulani Development Association kenan, inda muka zauna a nan Jos muka tattauna wa'annan damoyi da abubuwan da ya kamata mu yi. Sai muka ga cewa tun da kasan ko ina a kulle take, yana da wahala ƙwarai da gaske mu samu yanzu mu kira wani babban mitin a wata jiha, mu zauna fiye da mutane 500 ko 200, mu tattauna abubuwan da za mu yi har mu nemi gudunmawan da za mu ma al'umma. To abun da muka gani shine da ya fi mahimmanci shine cewa mu kanmu yanzu nan dama tunda ba kuɗi ne Fulani suke da shi da suke ajewa a banki ba, kuma ba kuɗi ne da suke zuwa sayar da shanu su ajiye a gida ba, saboda barayi da ake da su yau a kasan nan, wanda bayan an san ko akuya ka kai kasuwa yanzu ko masara, aka bi ka gida a ji a ƙwace kuɗi. Sai ya zama cewa abun da ya fi damun mu yanzu nan da muke kuka dama a kai shine rurrufe mana kasuwoyi na shanu da aka yi a Najeriya. Sai muna gani kaman akwai rashin fahimta ko kuma akwai wani wato mistake da gwamnatin tarayya ta yi, don bai kamata a ce shagunan abinci da kasuwoyin abinci a buɗe suke, kuma kowa an ce zai iya fita ya je so abinci, sai kuma ka so abinci, alal misali masara ko wake, sai kuma ka dawo gida sai ka ci kuma babu miya. Kaga wannan dai ba zai yiwu ba. Saboda haka dole ne ya kamata nama ma abinci ne, saboda haka ya kamata da an ƙyale ba kasuwoyin shanu a buɗe saboda a samu a dinga sayan abinci, saboda a samu a ci gaba da lallaba rayuwa. Shi yasa yanzu na haka ina muke kukan cewa a mitin namu mun yi cewa za mu yi magana da gwamnatin tarayya, kuma Allah ne ya sa ka kira ni yanzu da muke gani ya kamata mu isar da wannan sako ma gwamnati na cewa ya kamata su taimaka su ba da oda a bubbuɗe kasuwan shanu. Abin da ya kamata a yi kawai shine a tabbatar kasuwan shanu, wanda duk ya kawo shanu ko kuma saniya sai a shigar da ita cikin kasuwa a ba dilali, shi wanda ya kawo saniya ya koma ya zauna a gefe. Wato a lura da abin da ake kira tazara ɗin nan na tsakanin mutum da mutum na kafa shida. Aka sayar da saniyansa sai a kira shi ko kuma a je gefe a bashi kuɗin sa, shi kuma wanda ya sayi saniya ya ɗauki abinsa ya tafi. Kaga nan ba wani cinkoso.
Shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah da ke Najeriya kenan, Alhaji Sale Bayero, a yayin da muke tattaunawa ta wayar tarho da shi, inda yake mana ƙarin haske akan irin matsalolin da suke fuskanta.